Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Allah ya isan da aka musu da tsini wanda aka musu, in bai wani bai kama su, wallahi wani zai kama su. Wannan ai masifa ce. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani tambayan? To, na. Madalla. Kun ji abin da ta yi? Tambaya ne mai kyau. Cewa ta yi, yanzu maganar kishi da ake yi, za ki ci na kukus ne na ƙasa ƙasa, ko za ki tsaya ne ki bari a dinga cutar da ke, ko kuma tana nufin wani irin kishi za ki? Muna ganewa? Kishin kissa shine halal. Idan za ki zauna, idan har yana shiga ɗakin ta kullum, yanzu wata da ta yi tambaya na wawanci, malama, mu biyu ne matan, amma kullum shi in zai je ɗakin ta yake kwana, ni kuma in je turaka. Sai ina ganin ni me bambanci a wurin. Sai ta sa ma mai wanda yake zuwa ɗakin ido. Kina da yara, ɗakin ku ciki da falo, ai wannan ba ta tarbiyya tunda yana da turaka. Sai na ga ni inda zan je turaka na fi balance a turaka. Amma sai da na yi mata magana tukunna ta gane. Yanzu misali, idan kika fahimci, kika je kika yi roƙon Allah, kika yi sujjada, kika gaya wa Allah. Ni ina faɗa kullum, ci ni kukus shine ko na kirsa. Ni dai idan na iya girki, don girki sirrin mace ne. Muna gane? Wallahi girki ba sirrin mace ne. Ni dai ba zan koya wa wata kishiya girki ba. Eh, ku kalle da kyau, ban yi ƙarya ba wallahi. Don girki sirri ne. Haka ne ko? Shi ne zan yi abin da zan burge shayi. Ko ba ka ba ne? Iyaye na sun koya min girki, sun kai ni gidan aure, whatever. Abin da nake burge shi kenan da zan ja aji a gabansa. An zo an ce abin da na iya dukan koya miki, wani iri kenan? Ni dai ban koya ba. Eh, ba zan koya ba. Yawwa, ki koya girki misali, ni man koya girki. In na je ni ina ta ƙoƙarin koya, ke ma ki je ki sha wahala ki koya. That will enable you ki stand a gidan auren ki. Eh, wannan ai ba mugunta ba ne, ban cutar da ita ba. Dan sirri na ne, na ce kuma ba zan fitar da sirri na ba. Saboda tsakanin mace da miji akwai sirri. Ɗaya kenan. Kwalliyanki misali, kin samu turare guda biyar, guda shida, kin yi mixing ɗinsu. Duk lokacin da kika fesa turaren, kin san mijinki yana son turare. Idan kika fesa turaren ki, yana je ce, "Kai, duk lokacin da na ji turaren ki nan ina nutsuwa." Haka kawai sai ce ki koya mata turaren da kike mixing, sai ki koya. Mu ji tsoron Allah, sai ki koya. Oh, sirrin ki ne. Wannan kishin bai yi ba? Yayi ko? Kin zo kin samu kuɗin ki, ba kya son ki sa mijin, kina ta sana'a, sai aka zo kwanan da zaki sa mijinki abinci, kin nemo designers, abokanansa in suka zo, ga abincin kwanan mai daɗi, ga kwano mai kyau, ga cikin kin hada kwalliya, yana magana kina dariya, sai ya ji kawai ya nutsa a jikin mata. Ke kuma ki zo na kina tura baki, shegiya, munafuka, munafuka, banda asiri bata iya komai ba. Ke ku kin san me? Haka ne, banda lalacewa matan Hausawa, kullum ina faɗa, sai za a miki kishiya, wai ranar ne wai za ki je ki gyara kai, wai ranar ne wai za ki ce a je a miki dilke. Tuntuni me kike yi? Sai za a miki kishiya ki canza kujeru. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tuntuni baki gyara gida ba, miji bai samu nutsuwa da ke ba. Ai ya samu nutsuwa da ke, wacce za ta zo ya buɗe baki ya gaya mata cewa, ke bari ki jin gaya miki, wallahi matana ba wai dan komai ba, saboda aure sunna ce ta ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ibada nake so in yi, shi yasa na aure ki, ba dan bata isa ba wallahi. Duk inda aka yi magana da yana yaban matarsa, sai ta ji eh kin isa. In za ta zauna, ku zauna lafiya, ku zauna lafiya. Muna ganewa? To abin da ya kamata ki maintaining gida kenan. Saboda haka ba wani ci ni kukus ba, ki kirsan ki iya kirsan ki, zauna lafiya. A takbir! Ai ina jin daɗi, mu je. Mu je, at least we are together. Ai ba ku ga yanzu waliman ya mun daɗi ba? Ba ku ga ta dariya ba? Ya mun daɗi, mu je.
Ina so a ja hankalin 'yan uwa, ahali na amarya da ƙawaye akan ba da shawara na ko wanda ya kamata. Saboda yanzu ni na kalli case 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 da yawa wanda yake faruwa idan an yi auren yarinya, ƙawaye ko kuma wasu daga ɓangare na 'yan uwa in suka zo gida sai su ringa ba da shawara irin wanda bai kamata.
Ai shi yasa ake ce idan amarya Aisha mai maganar siga bata manta ba. Na faɗa na ce mijinta sirrinta ne ko? Eh, mijinta sirrinta ne. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Matan sutura ne wa mazan, mazan ma sutura ne wa matan. Haka ne ko?
Za a zo ne wai mata yanzu abin da muke so mu je wata ko wallahi uwa ce ma tana so ta ji sirrin ki a gida. Maimakon ta koya miki ajiye sirri, amma tana so ta ji sirrin ki. Mun gane wannan? Ta zo, to ya aka yi daren farko, ya aka yi? Ki gaya min me aka yi. Ko mita me zaki da shi? Baba, baba, me zaki da shi? Ta gaya miki daren farko. Kawa kin zo, ina gaya wa amarya kullum, ki san ƙawayenki matsayinsu daban, mijinki matsayinsa daban, babanki da mamanki matsayinsu daban, yan uwan miji kowa da matsayinsa. Kullum ina faɗa, wata matan za ta zauna, mijinta zai dawo, ƙawarta ta zo, wallahi ba za ta iya tashi ta ba mijinta abinci ba, sai ta zauna ta ki bashi. Maganganu, akwai abin da kake da limit, kuma mata ita ne za ta koya musu limit. Mun san tarihin Nana Fadima da ta je kitso gidan wata matan nan. Ya Nana Fadima, Allah ya kara mata da ita ce shugaban matan aljanna. Haka ne, amma ta nuna mata mahimmancin mijinta. Kaya ma Nana Fadima haka, in baki yi a hankali ba, wata mata za ta riga ki shiga aljanna. Me ta yi lokacin da ta tashi ta zo kitso gidanta? Bar ta je ta ga me matan nan take yi. Ta je za ta yi kitso, ta ce mata ta zo, sai ta mata, ki yi haƙuri, mijina baya nan. Idan mijinki baya so ana kitso, ki tambaye shi izini. Mijina baya so a yi kitso, amma ki bari idan ya dawo yau zan tambaye shi in miki kitso gobe. Ita karan kanta sai ta ji kina mutunta shi da kimanta shi. Muna ganewa? Muna mutunta shi da kimanta shi, sai ya ji daɗi, ya ji ya isa a gabanki. Muna ganewa? Ta zo da Hassan, ta zo da Usaini, bata mata kitson ba. Ran da ta zo, cewa ta yi, tashi, tashi ki shiga ɗaki, ga mijina. Bayan ya shigo, ta ce mata, ga mijina, ga mijina, shiga ɗaki, saboda tana kishin mijinta, ba ta son kowace mata da gane mata miji. Amma ƙawarki ta zo, ga dimple, ga haƙora masu kyau, ga wushirya, ta fi ki gaba, ta fi ki baya, ta sake gyale a waya, ƙirji duk a buɗe, kuma kina nuna, wallahi ba zan nuna ki ba ni. In nuna kin kai ki ina in ce miki, Fatima, ki tashi ki shiga ɗaki, ki shiga ɗaki, ga mijina. Ki je ki tambaya duk wanda ta san gidana, za ta gaya miki ni mijina fa isa no go area, gaskiyan al'amari wallahi. Amma dai ko kishiya kishiya ne, amma dai ko yar uwa yar uwa ne ake faɗa ne, oho, amma dai it's not easy ko easy rara. Saboda haka mu daina bibiyan mutane. Kuma ƙawa na kirki da za ta zo ta baki shawara in kin samu matsala, ta miki fada, ta ga gidanki yayi dotti, shi ta ce ƙawa. Ta gaya miki riƙa sa sutura na gari, ta gaya miki riƙe aurenki, ki mana addu'a mu ma mu sami jin wannan shine ƙawa na gari. Ai Allah subhanahu wataala yayi magana game da ƙawaye da abokanai, yace ranan gobe kiyama ko wanda za su dinga walle walle. Idan kika bi mummunan ƙawa, ta lula ki, ta cuce ki, za a zo ranan gobe kiyama da za a zo ana ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ala dhikri ba'da iz ja'ani. Ya kai tona da ban riƙe wannan ta zame mun kawa ko ya zame mun aboki ba, hakika ta batar da ni lokacin da ambaton Allah ya zo mu. Mu riga neman kawaye na gari, kuma kawaye ko suna ceton mutum daga wuta. Wallahi kawayen gaske, kawa wata kawan ma ta fi yar uwarki, amma wata kawar guba ce. Saboda haka kawaye, ina ba ku shawara ku zama kawaye na kirki. Allah ya tada ku daga da aljanna tare. Allah ya saka wancan ku ya zama daga duniya har kiyama. Iyaye, yan uwa da suka taru a nan, dangin miji, ku yi haƙuri da Aishatu. Duk duniya iyayen Aishatu sun yarda cewa ku mutanen kirki ne, sun yarda cewa duk duniya babu ya kaman ku. Suka ɗauki yarsu da suka haifa amana, suka ba ku aure domin ɗan ku ya samu aljanna. Dan Allah ku riƙe ta amana. Ke ma kuma dangin Aishatu, ku riƙe su amana. In an yi ba daidai ba, da Aishatu da mijinta duka 'ya'yanku ne, ku taru ku musu fada irin na iyaye dan a zauna lafiya. Duk wanda ya kuskure, a nuna masa kuskurensa, a zauna lafiya. Allah ya gane da mu, Allah ya zauna da mu. Ba za ku fita ba sai mun yi addu'a. Duk ku tsaya. Ina za ku? Ai ba su koma ba, tsaya, dan ba za ku fita ku rikita mana hall ba sai mun yi addu'a. Bari ba ku shawara. Kun ga hall ɗin da aka taru yanzu, akwai wata mata guda ɗaya, wallahi in ta ce amin, Allah sai biya mana bukatar mu. Amma irin waɗannan masu sauka ribi ribi, ba kya son ki ansa addu'a, je ki. Dare yayi fa. Na malama, yanzu a kira sallah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya ubangiji wanda ya sa roƙe shi, ya ubangiji mai fadan adalci, ya ubangijin al'arshi, ya ubangiji wanda bai haifa ba, ba haife shi ba. Allah, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Kai ne ubangiji mai bayarwa, ubangiji da baka kyashi, baka rowa, baka hasada. Ya Allah, kai ne ubangiji mai tausayi, ubangiji da kai sa zo fadan ka roƙa. Ya Allah, ga bayinka nan gabas da kudu, yamma da arewa, muna masu kaskanta da kawunan mu, muna roƙon ka dan isanka, dan ƙarfin mulkin ka. Ga baiwarka Aisha. Waye mijin? Eh, waye mijin?
Ga baiwanka Aisha da mijinta ban san shi ba. Allah Ubangiji ya sa auren nan a sa'a. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Allah ya sa mata ce wanda za a alfahari da ita. Allah ya sa miji ne wanda za a alfahari da shi. Allah ya ba shi ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal da musu sutura na halal. Allah muna roƙon ka sa ta masa biyayya. Ya Allah, muna roƙon ka sa wannan aure ya zama hanyar shiga aljannan iyayenta, iyayen shi, ita kanta da ƴaƴan da za ta haifa. Allah muna tawassuli da wannan zama mu ma da muke wannan hall ɗin. Allah ka albarkaci auren rakin mu, ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da musu sutura na halal. Ka ba su, ka ƙara rufa musu asiri sana'ansu. Allah ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal. Allah kada ka kusantar da su daga sharri. Allah kada ka kautar da su daga sharri. Allah muna tawassuli da wannan zama, ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, masu sara suka, Boko Haram, kidnapping. Allah muna tawassuli da wannan zama, kai ne Ubangiji mahaliccin mu, kai ne kadai ɗaya tilo da ka isa ka jarabce mu. Allah mun kawo kuka fadan ka, fadan adalci. Allah ka shirya mana da su, ka musu albarka. Wayanda ba sa yi, Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'a. Allah mun roƙe ka, wannan masifu da yake faruwa a doron ƙasa na kakkashe mutane, a cire ido, a cire wani ɓangare na jiki, Allah kai ne ubangijin su. Ya Allah, masu denawa ne, ya Allah ka sa su, don ba mu sani, Allah ka tona musu asiri. Kowaye mai yin wani, Allah ka tona musu asiri. Allah muna roƙon ka ba mu shugabanni na gari. Gangan siyasa yana nema ya tashi, ya rabbal izzati. Muna roƙon ka, kai ne Ubangiji mai zaɓen shugaban da ka ga dama, ka ba mu wanda ka ga dama mulki a lokacin da ka ga dama. Allah mun kawo kuka fadan ka, zaba mana wanda zai zama mana alkhairi, ka sa mu kuma mu zama mutanen kirki, kar mu zama wanda za mu dubar da yancin mu da mutuncin mu da kimar mu. Allah muna roƙon ka, duk wani boka mai nema ya tarwatsa mu, Allah ka tarwatsa shi. Duk wani boka da shi ne yake ci a kawo kai a kawo ido, Allah ka tarwatsa shi. Allah mun roƙe ka, masu midiya da suke gaban mu, ya Allah ka musu albarka, ka ba su aljanna don rahamarka, ka sa wannan aiki da suke, Allah ka sa hidima ce ta aljanna. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sa duk wayoyin mu musuluntar da shi, sharrin da yake ciki Allah ka kawar mana da shi, alkhairan da yake ciki Allah ka tabbatar mana da shi. Allah dukkan mu nan bayinka ne, muna da bukatu, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana. Allah ka maida mu gidajen mu lafiya, yadda aka zo bikin nan lafiya, Allah sa watse lafiya. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا وأمواتنا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.